Assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammadu na wallafa kuma nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya fara fafatawa da Ikenga. A daidai wannan lokaci Ahmad na tsaya inda yake bai motsa ba, walƙiyar ta dake shi, ruwan ya cinye shi, sannan kuma ƙanƙarar ta daskarar da shi a ƙasan kogin. Idan ka kalli Ahmad, abin daga nesa za ka hangi ƙatoton kogin ƙanƙara ya binne shi a ciki. Bayan 'yan daƙiƙu kawai sai aka hangi tsakiyar ƙanƙarar ta fara yin ja. Bayan daƙiƙa 7 sai aka hangi jan ya fara narkewa, kafin daga bisani ƙatoton rami ya bayyana a tsakiyar wannan ƙanƙara. Walƙiya ta fito daga ƙasan ƙanƙarar ta yi sama ta haɗe da sararin samaniya, sannan ta ɗinke dukkan duniya baki ɗaya. Babu wani kogi ko wata ƙanƙara wacce ta rage. Dukkan wannan walƙiyar ta tattara a waje guda sannan ta dira a kan Ikenga. To a nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Ikenga na tsaye bai motsa ba har walƙiyar ta dira a kansa, tun kana hango shi har sai da walƙiyar ta cinye shi. Baka ganin komai sai ambaliyar wuta tana cinye shi. Bayan minti 2 abubuwa suka lafa, wani wawakeken rami ya bayyana. Walƙiyar ta cinye komai, amma Ikenga na tsaye akan iska yana lilo kamar farin aljani, babu ko ƙwarzane a jikinsa. Takun sarki. Ikenga ya taku na farko inda wasu dirkoki guda biyu suka bayyana a gefen Ahmad. Kowace dirka tana da kaurin mutum 1000, sannan ta tokare da sararin samaniya. Sirrin tsafi da tsohuwar izza ya fara fita daga jikin wannan dirkoki. Sannan daga bisani farin hayaƙin nagarinki ya fara fita daga jikinsa yana haɗewa da juna. Ahmad na tsakiya ya ƙoƙarin tsalle ya fice amma ya kasa motsawa. Ya yi amfani da fasahar kaban shisu amma ba ta yi aiki ba. Idan ya ɓace sai ya ƙara bayyana a wajen da ya bari. Wannan dirkoki sun riƙe duk wata fasaharsa da yake da ita. Ikenga ya ƙara taku na biyu. A wannan lokaci wasu dirkokin guda biyu suka ƙara bayyana. Wata a baya wata a gaba, kowacce na fitar da farin hayaƙi, suka yi wa Ahmad dabaibayi suka hana shi motsi sakat. Kafin Ikenga ya kai taku na uku, a wani salo na fushi da fushin Ikenga, ƙasa ta yunƙura ta nannaɗe Ahmad ta matse shi. Ta matse shi da walƙiyar tasa a tsakiya har sai da aka jiyo ƙarar fashewar ruhin Ahmad a doron ƙasa ta farko. Sai dai kuma a wannan lokaci fasahar mutuwa ta fara aiki jikin Ahmad, wanda ƙasa ta haɗiye ya dawo ya haɗe, tsoka da jini suka ci gaba da gudana a cikin jijiyoyinsa. Ruhinsa ya dawo jikinsa, sai dai kuma saɓanin lokutan baya wanda a duk sanda Ahmad ya dawo ƙarfinsa ƙaruwa yake, a wannan lokaci ƙarfinsa raguwa ya yi, shi kansa mamaki ya cika shi. Ikenga bai tsaya bayani ba, ya ƙara saukar da fasahar takun sarki, inda ƙasa ta ƙara haɗiye Ahmad ta halaka shi. Bayan ya dawo ƙarfinsa ya ƙara raguwa maimakon ya ƙaru. Ko daga nan haka sai Ikenga ya fashe da dariya, lalle nagarinkinsa tana aiki. Akwai dafi a cikin nagarinkina. In dai na sare ka da ita to ba lahira ba, ko ina za ka je ka dawo dafin yana nan tare da kai. Tana ƙara shiga jikinka, tana ƙara aiki a kan kanka. Ka je lahira ka dawo, amma duk da haka dafin da na saka a cikin jikinka yana nan yana aiki. Kana tunanin za ka iya guje min? Idan za ka dawo sau 100 a kowane lokaci ƙarfinka yana raguwa, sai ka gwammace ma zama kai a lahira ba ka dawo ba, domin kuwa kiyashi ma sai ya fi ka ƙarfi idan aka ci gaba. Nan fa aka fara, Ikenga ya murƙushe Ahmad da takun sarki, shi kuma ya dawo ta hanyar fasahar mutuwa, amma a kowane lokaci maimakon ƙarfinsa ya ƙara raguwa kawai yake. Sannan a hankali ya faɗo matakin ƙasai, daga nan ya ƙara yin ƙasa. Bayan ɗan lokaci Ahmad baya iya sarrafa ko da fasahar suka. Ikenga ya faki idonsa ya saukan masa da fasahar lokaci, inda ya juya da shi zuwa tsoho ɗan shekara maitan. Shi ma Ikenga ya san kashe Ahmad zai yi wahala. Saboda haka ya amfani da rashin ƙarfinsa ya zuƙe shi cikin zoben sihirin da ke hannunsa. Wani murmushin jin daɗi ya bayyana a kan fuskar Ikenga. A yau ya yi nasara a kan dukkan wani sa'ansa a ban ƙasa, kama daga kan doron ƙasa ta farko har zuwa doron ƙasa ta bakwai. Bayan 'yan daƙiƙu ya kasa daurewa ya fashe da dariyar mugunta, yana dukan ƙasa da ƙafarsa cikin alfahari. A duk faɗin duniya ana kallonsa amma ko a jikinsa. Ana haka ya ji murya a kunnensa.
Haka ka damu da ka ga bayana. Yana waiwayowa ya arba da Ahmad sabo fil a leda. Kafin ya yi wani abu, Ahmad ya caka masa takobin Nagirinki a ƙirji, ya zuƙe shi cikin duniyar Nagirinkinsa. Sannan ya janyo zaren izza ya bi shi cikin duniyar. A ɓangarori uku na cikin wannan duniya manyan tsaunuka ne suna riƙe da Kaizadi da Hassanu da Elbinul, a gefe guda kuma ga ƙarin Ikenga ya aiko. Ahmad ya bayyana a gaban Ikenga wanda tuni ya sa ankokin wuta suka ɗaure shi. Zan sake ka idan ka je ka gaya wa ubangidanka ya zo da kansa idan yana so ya arba da ni. A duk sanda zai turo mutum mutumi, ni ma mutum mutumi zai gani. Sannan kuma ka labarta masa cewa ina nan tafe zuwa sashen Equatorial. Ahmad ya sare hannayen mutum mutumin da ke gabansa, ya yanke masa gashi da kunnuwa, sannan ya sake shi domin ya koma ya kai wa ubangidansa Ikenga saƙo. Tun bayyanarsa Ahmad ya gane cewa mutum mutumi ne a gabansa, ba wai Ikengan gaskiya ba, saboda haka shi ma ya samar da mutum mutumi ya tura masa, ya kuma koma gefe yana kallon su. Mutum mutumin Ikenga ba shi da ikon ganin Ahmad domin ƙarfin izzarsa ba ta kai ba. A wannan gajeriyar fafatawa Ahmad ya gano sirrin nagarinkin Ikenga da kuma canjin da aka samu a bisa fasahar takun sarki. Ya kuma gane cewa lallai Ikenga shi ne mafi barazana a gare shi sama da duk wani sa'ansa. Lallai haɗuwarsu ta zahiri za a kai ruwa rana. Abin tambaya a nan shi ne, ina ainihin Ikengan yake? A wannan lokaci gasar cin ruhin Deba ta zo ƙarshe. Ahmad ya riga ya mallaki ruhin Hidaya bayan fafatawa da sa'anninsa daga kowane ɓangare na duniya. Gasar babu shakka ta ƙara haskaka tauraruwar Ahmad a kowane saƙo da lungu na ƙasa bakwai. Ahmad na fitowa da ƙofa asali ya tadda Shehu Babila da sauran ɗaliban makarantar Babila suna jiransa domin a masa tarba ta musamman a bakin ƙofa. Bari mu ɗan koma baya kaɗan zuwa kwana 10 kafin fara gasar ruhin Deba. Majalisin masana. Shehu Babila da Bayanzin da Yarima Duma Ƙisu da Haruta da Maruta da Taidara da Ƙaraƙisu da Waziri Tadiraini suna zaune a cikin ɗakin taro da ke maɗaukakiyar fada a kan doron ƙasa ta farko. A bayan Bayanzin akwai sarkin sarki da sauran sarakunan Janzadal uku. A bayan Taidara akwai Fatima Bayajid da mahaifiyar Ahmad da Zakid Wilberforce da Shatakil Zanki. A bayan Yarima Dima Kisu akwai mutum takwas na Tasu'a, su kuma Haruta da Maruta da Waziri Tadiraini da Shehu Babila suna zaune su kaɗai, kowanne akan kujerarsa. Fada ta yi tsit ana kallon kallo. Ba wannan ne karo na farko da waɗannan mutane suka zo doron ƙasa na farko ba, kuma ba wannan ne karo na farko da suke yin irin wannan taro ba. A duk ƙarshen kowane zamani ana aiwatar da wannan taro. An yi zamani na farko wanda ake wa laƙabi da farkon lokaci, sannan kuma an yi zamani na biyu wanda ake kira da dogon zaure, sai kuma zamanin da ake ciki wanda shi ake kira da rawar sani. Tadara ne ya fara magana, yana mai cewa dukkan alamun taurari da tafiyar rana da wata da sauran alamomi sun nuna lallai mun zo ƙarshen wannan zamani wanda muka saka wa suna rawar sani. Majalisin masana ya kamata ya bayyana matsayarsa. Ni dai matsayata ita ce daga yau na yanke duk wata alaƙa da wannan majalisi. Babu sauran fahimta a tsakaninmu daga yau. Za ku iya yaƙata, ni ma zan iya yaƙar ku. Yana rufe baki bayan zan yi amsa da cewa ni ma na yanke duk wata alaƙa. Mutanen da ke bayansa suke gyaɗa kai alamun amincewa. Shehu Babila ya numfasa ya ce wannan ba matsala ba ce, domin dukkaninmu mun yarda ƙarshen zamani ya zo. Saboda haka kowa yana da iko ya yi abin da ya ga dama. Amma akwai zance na cinikin yaƙutun izza. Za mu ci gaba da yinsa ta ƙarƙashin wannan majalisi ko kuma ba za mu ci gaba ba? Idan akwai wanda bai yarda ba, ya yi magana. Ya dubi Bayanzin da Tadar, amma babu wanda ya nuna alamar rashin amincewa. Waziri Tadiran ya dubi Duma Kitsi ya ce, Yarima, me za ka ce game da wannan shawara da Bayanzin da Tadara suka yanke? Yarima ya ɗan muskuta a kan kujerarsa, sannan a wani yanayi na nuna isa da izza ya fara bayani. Fada ba ta buƙatar komai daga mutane. Ku kuka roƙe mu aka haɗa majalisin masana saboda kuna da buƙata. A yanzu kuma ba kwa buƙata kuma kuna ganin ƙarfinku ya kawo. Za mu ci gaba da cinikin yaƙutun izza da ku, amma duk wanda ya kauce hanya zai fuskanci hukunci irin wanda ƙabilar Oduduwa ta fuskanta.
Sannan kuma daga yau an haramta muku hawowa doron ƙasa na farko, duk wanda muka kama hukuncin kisa ne a kansa. Yarima yana rufe baki ya tashi ya fice, Tasu'a suka bi bayansa suna take masa baya. Bari mu dawo wannan lokaci ɓangaren Ahmad. A daidai wannan lokaci ƙatoton wajen taro ne wanda girmansa ya kai ɗan ƙaramin ƙauye. Duk inda ka hanga kujeru ne da ɗalibai ke ta kai komo wajen hidima. Ana sauke abinci da abin sha, ana ta ƙari, ana ta kawo kwanuka. Za ka iya cewa duk wani ɗalibi da ke Babila ya halarci wannan walima da ake gudanarwa domin murnar samun nasarar Ahmad Wilberforce. Kai hatta daga sauran sassa na duniya al'ummatai sun zo domin taya Ahmad murna. Tuni aka shafe awanni ana gudanar da wannan taro. Tun farko dai da ƙyar Shehu Babila ya shawo kan Ahmad domin ya tsaya a yi wannan taro da shi. Ya gaya masa a duk sanda aka gudanar da irin wannan gasa ya zama al'ada a jami'ar Babila a shirya gagarumar walima. Kuma a kowane lokaci wanda ya nasara shine babban baƙo na musamman. Taron ba shi da amfani idan wanda aka yi dan shi bai ziyarta ba, in ji Shehu Babila. Akwai babban teburi a ajiye a tsakiyar ɗakin wanda aka jera kujerun ɗalibai a jikinsa. Daga sama kuma akwai kujerar ɗalibai da manyan baƙi. Shi ma Ahmad yana zaune kan kujera da ɗan ƙaramin teburi a gabansa wanda ke ɗauke da kayan alatu kala-kala na ci da sha. Rigar jikinsa fara ce mai ratsin baƙi, sannan kuma tambarin miyurarsa ya fito rangadadau a goshinsa. Yana zaune cikin nutsuwa da kamala, rabin hankalinsa yana ɗakin taron, rabi kuma yana waje. Hakan ne ma ya sa bai ji sanda Shehu Babila ya yi masa magana ba, har sai da shehun ya taɓa shi kaɗan a kafaɗa. Dukan ɗaliban nan da mahalatta bayanin ka suke so su ji. Sun saba jin muryata da ni da sauran 'yan uwana malamai, saboda haka muryarka kawai suke son ji, in ji shehun. Ahmad ya yi murmushi cike da mamakin ƙasƙantar da kai irin na wannan shehu. Abu ne sananne hatta Kuyuri ai ba shi da ikon yi wa Babila kutse, domin kuwa an gwada ba a cimma ɗa mai ido ba. Kowa na son ya mallaki makarantar mai dogon tarihi, amma an buga an kasa. Dole aka bar ta ta ci gaba da zama a matsayin ‘yantacciya tana cin gashin kanta. Ahmad ya karɓi bututun maganar da ke hannun wannan shehu sannan ya miƙe ya fuskanci taron ɗaliban. Shi dai wannan bututun magana yana amfani da ɗalasimai masu ƙara ƙuwa da ƙarfin sauti. Duk magana da ta shiga ciki za a ƙara mata ƙarfi ta je duk inda ake so. Ahmad ya yi gyaran murya inda ɗaliban suka kwashe da tafi da shewa suna kiran sunansa Ahmad, Ahmad, Ahmad. Ahmad ya ɗaga masa hannu aka tsagaita sannan ya ɗora da bayani. Ga dukan alamu babu buƙatan na faɗi sunana. Abin da nake buƙatan na faɗa shine cikakken sunana, wato Ahmad Wilberforce. Cikin kuskure na taso ina ɓoye cikakken sunana wanda hakan ya sa da dama ba su san shi ba. Iyalan Wilberforce suna raye kuma ni shaidar hakan ne. Yana gama faɗa haka ya gode wa kowa sannan ya nemi a yi masa afuwa domin ba zai samu damar kaiwa ƙarshen taron ba. Bayan ya gaggaisa da manyan baƙi sai Shehu Babila da kansa ya kai shi babban ɗakin karatu na Babila domin nuna masa tsoffin littattafan tarihi da sauran ajiyayyun kaya. Ya ba Ahmad daman ɗaukan abu guda ɗaya. Shi dai wannan ɗakin karatu yana da faɗi amma ba wani na ku zo mu gani ba. Sai dai yana da tsayi wanda ba zai misaltu ba, komin hangenka ba ka iya hango rufinsa. Hawa ɗaya ɗaya har hawa 600 ne, kowane hawa akwai irin tsarin littattafan da ke kai. Kana ƙara sama ƙimar littattafan da kake tarawa tana ƙaruwa. Kowane ɗalibi akwai iyakacin wajen da aka yadda ya hau. Za ka iya cewa babu wani ɗalibi da aka yadda ya haura hawa na 50. Malamai ma iyakacinsu hawa na 200, shehunnai su aka yadda su kai hawa na 400 zuwa na 450, amma babu wanda aka yadda ya ziyarci hawa na 500 zuwa sama sai Shehu Babila, in dai ba wani babban dalili ba ne wanda zai sa shehun ya kawo ka da kansa kamar yadda ya kawo Ahmad a wannan lokaci. A daidai wannan lokaci Ahmad da Shehu Babila na can ƙololuwa mataki na biyun ƙarshe, wato mataki na 599. Duka littattafan da ke hawan nan babu wanda bai haura shekara 1000 da wallafawa ba. Za ka iya ɗaukar littafi ɗaya a matsayin kyauta daga wannan jami'a. Ka yi sani cewa duk littafin da ka ɗauka Babu irinsa a duk faɗin duniya sai a nan. Ahmad ya gyaɗa kai cikin godiya, sannan ya fara bibiyar littattafan. Littafi na farko an sa tarihin Oduduwa da sauran shahararrun ƙabilu da suka shuɗe. Na biyu an sa sarakunan Oruru, na uku an sa sarakunan Wilberforce, na huɗu an sa dodo da aljani, na biyar an sa camfi da sihiri, asalin izza. Haka dai Ahmad ya ci gaba da dubawa kanta bayan kanta. A lissafinsa akwai littattafai sama da 10,000 a wajen. Idan ya ce zai tsaya lalube, to babu kowane littafi da ba zai iya gani ba, kuma kowanne zai iya ji yana so. Hanya mafi sauƙi da zai iya zaɓa ita ce, nan take juyo ya dubi Shehu Babila ya ce, littattafan da yawa, a matsayinka na shehun malami, wanne za ka bani shawara na zaɓa? Shehu Babila ya murmushi, tuni ya yi tunanin haka a ransa, domin hakan shi ne abin duk wani mai lissafi zai kasancewa. Shehu Babila yana da cikakken masaniya Ahmad bai taɓa karanta ko ɗaya daga cikin waɗannan littattafan ba. A wannan lokaci Shehu Babila ya dubi Ahmad a nutse ya tambaye shi, menene burinka a rayuwa? Ahmad ya dubi Shehu Babila, sannan duk da bai tsammaci tambayar ba, amma tuni yana da amsar ta aji. Karya cinikin bayi, ɗaukar fansa kan waɗanda suka kashe Hidaya, in ji Ahmad. Idanun Babila suka yi wa Ahmad kallon ƙurilla cikin mamaki. Fansa kuma? Ahmad ya gyaɗa kai. Idan kana tunanin zan bar kashe Hidaya tafi a banza, to ka canza tunani. Bayan ɗan taƙi Babila ya ja dogon numfashi ya gyaɗa kai, yana mai cewa akwai mutane da dama da ke son karya cinikin bayi, da yawansu sun daƙile a hanya saboda ba san haƙiƙanin me yasa ake cinikin bayi ba. Bari na baka ɗan misali. Me yasa sarakunan Jinzidal da Bihanzin har yanzu suke cinikin bayi duk da sun yi wa doron ƙasa ta farko bore? Ba komai bane ya jawo haka illa yaƙutun izza da kayan sihiri da littattafan koyon fasaha da sauran abubuwa da dama wanda duk daga doron ƙasa na farko kaɗai ake samun su. Musamman ma yaƙutun izza a doron ƙasa na farko kaɗai ake haƙarsa. Da shi ake sinadarin yini, da shi ake yin ƙofar eciga, da shi ake ƙara yawan izza, da shi ake haɗa hatimi, da shi ake ƙirƙirar ɗalasimai, da shi ake yin kayan silke da sauran kayan yaƙi wanda fasaha ba ta ratsa su. Idan a yau doron ƙasa na farko suka daina samar da yaƙutun izza, gaba ɗaya tattalin arziki karyewa zai yi a kaf doron ƙasashen ƙasa. Idan muka sayar musu da bayi, sai su kuma su ba mu yaƙutun izza. A tunanin ka me yasa tun da can suka bar mu muke kula da gasar Jinzidal? Saboda sun san ko da Jinzidal ko babu muna buƙatar yaƙutu, kuma su kaɗai suke da shi. Mu hana su bayi, su hana mu yaƙutun izza. Mutane da dama da suka yi ƙoƙarin hana cinikin bayi ba su samar wa da mutane wata hanya da za su sami yaƙutu ba. Saboda haka aikin banza kawai suka yi. Rayuwa ba za ta yiwu ba sai da yaƙutun izza. Idan kana so ka hana cinikin bayi, tabbas sai ka samo da mutane mafita inda za su sami yaƙutun izza. Ahmad ya shiru yana saurare, labari ne mai amfani, to amma mai yasa yake gaya masa shi a yanzu? Dalilin da yasa nake gaya maka wannan jawabi shine akwai littafi da ya yi magana akan yaƙutun izza a hawa na gaba, wato hawa na ƙarshe. Hasali ma littattafai uku ne kacal a hawan ƙarshen, kuma wannan littafi yana daga cikinsu, amma ba zan iya baka wannan littafi a kyauta ba. Idan kana son sa, to muna buƙatar waƙar maƙabarta. Za mu saka waƙar maƙabarta a hawa na ƙarshe ta zama ita ce littafi na huɗu. Ahmad ya harari Babila. Babu wani dalili da zai sa ya bada waƙar maƙabarta saboda wani wai yaƙutun izza. Banda komai, ba don komai ba, saboda sirri ne na 'yan gidan Wilberforce kaɗai. Wannan hira ce kai ma ka san ba zai yiwu ba. Ahmad ya fara tunanin cewa duk kyautatawar da suke nuna masa don ya ba su waƙar maƙabarta ne kawai. Bai ma san yadda shehun ya san da littafin ba. Shehu Babila ya murmushi kamar daman ya san hakan za ta faru. Kana da lokaci, za ka iya tafiya ka dawo bayan shekaru. A duk sanda ka shirya za ka iya dawowa. Ina nan ina jiranka. Abu ɗaya da zan faɗa shi ne kamar yadda kake tunanin waƙar maƙabarta sirrin gidanku ce, shi ma wannan littafi da zan baka sirrin gidan Oduduwa ne wanda a halin yanzu babu wani mutum da ke numfashi a ban ƙasa da ya san shi. Zan iya gaya maka cewa wannan littafi yana daga cikin dalilai da suka sa aka ƙarar da ƙabilar Oduduwa a ban ƙasa, kuma wasiya ce aka rubuta a ciki zuwa ga jikokin gidan. Shekaru da dama Ikenga ya zo yana son littafin, amma shi ma ba zai iya bada abin da muka tambaya ba.
Saboda haka dole ya haƙura ya tafi. Sau uku yana dawowa yana kawo wasu abubuwa a maimakon abin da muka tambaya, amma muka ƙi. Ina kyautata zaton kai ma idan ka tafi za ka dawo wata ran. Kada ka ga kamar na matsa, amma idan da bayarwa muke ba ma karɓa, da yanzu mun rasa komai cikin shekarun dubun da suka wuce. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Kada manta danna mana subscribe idan ba ba, kuma danna like na wannan bidiyo. Idan kuna da tambaya ko kuma fatan alheri, ku yi ta a cikin comment. Bisalam.